Barka da zuwa Hausar mu TV, tashar al'umma.
Hukumomin Chadi sun yi alƙawarin raka sojojin Faransa da aka fatattaka daga makociya Nijar zuwa filin jirgin saman Jamena, inda za su tashi zuwa ƙasar su, tare da kare kayan aikin su zuwa iyaka da Kamaru domin jigilar su ta tashar jirgin ruwan Duwala. Wata sanarwar da babban hafsan sojojin Chadi, Janar wato Abubakar Abdulkadir Daud ya fitar, ta nuna da cewa fadar mulki ta Jamena ta amince da wato kafar shigar ƙasarta domin mayar da sojojin zuwa Faransa. Waɗannan dakaru dai za su shafe tafiyar fiye da kilomita 3,000 ta ƙasa daga Nijar, tare da ratsawa yankunan da ake fama da rikici da wuraren da ƙungiyoyin ta'addanci ke fake kafin wato su yi ban kwana da nahiyar Afirka. A bisa umarnin gwamnatin sojan Nijar ne dai tawagar sojojin ta Faransa ta samu rakiyar sojojin Nijar ta bar sansaninta na birnin Yamai a ranar Talata domin yada zango a birnin Jamena. Kazalika, wani kaso na sojojin sun yi amfani da jirage na musamman domin barin ƙasar ta Nijar. Rasha ta rattaba hannu kan yarjejeniyar gina tashar makamashin nukiliya a Burkina Faso, inda kashi 1 bisa 4 na al'ummar ba sa samun wutar lantarki. Wannan ci gaban ya samu ne a daidai lokacin da ake gudanar da taron makoma, wato taron makon makamashi a ƙasar wato Rasha a birnin Moscow, wanda ministan makamashin Burkina Faso Simon Pierre Boussim ya halarta. Burkina Faso na shigar da kaso mafi tsoka ne na wutar lantarkin ta daga makotan ƙasar Burkina Faso daga ƙasar wato Cote d'Ivoire da kuma Ghana. Amma za ta kasance ƙasa ta biyu ta nahiyar Afirka da za ta mallaki tashar makamashin nukiliya baya ga wacce Afirka ta Kudu ta mallaka a Quebec da ke kusa da birnin Cape Town. Wata kotu a birnin Kigali na ƙasar Rwanda ta yankewa wanda yake shirya gasar sarauniyar kyau hukuncin zaman gidan yari na shekaru 5 saboda samun sa da laifin fyaɗe da neman yin lalata da 'yan mata. An fara wanke Dieudonné Ishimwe a watan Disamban 2022 saboda rashin isasshen shaida, amma mai shigar da ƙara ya ɗaukaka ƙara kan wannan hukunci. Ko da shike dai baya nan a lokacin da aka karanta hukuncin, amma kotu ta umarci Dieudonné Ishimwe da ya biya tarar miliyan 2 na Rwanda, wato kimanin euro 560,000. Dama dai an soke bikin sarauniyar kyautar Rwanda a bara sakamakon kama si Ishimwe, sai dai lauyoyinsa ba su yanke shawarar ɗaukaka ƙara akan wannan hukunci ko a'a.
To wannan kenan, mai sauraro, ƙarshen takaitaccen rahotannin da muke ɗauke da su kenan a cikin wannan tasha ta mai albarka a yanzu haka a wannan dare na Juma'a, wanda muka kawo muku ɗan takaitaccen rahotannin wanda kuka ji batu akan sojojin Faransa, Nijar, Chadi, Kamaru da kuma Rasha tare da Burkina Faso a taƙaice kenan. Fatanmu dai Allah ya kawo mana sauƙi da mafita da rangwame a cikin shugabancinmu da muke fuskanta a ƙasashen al'ummar musulmi. Mai sauraro, da wannan muke roƙonka tare da fatan in dai wannan shine farkon kasancewarka a cikin wannan tasha ta mai albarka, to ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin ƙara ci gaba da kasancewa tare da mu a koda yaushe. Haka zalika, idan kana da wani batu, rahoto ko kuma tsokaci, ka iya danno mana shi ta wannan lambar WhatsApp ɗin tamu da kake gani kamar haka. Haka zalika, muna godiya ga dubban al'umma masu turo mana saƙonni a cikin wannan kafa tamu mai albarka a koda yaushe. Muna godiya tare da fatan alkhairi ga al'ummar musulmi baki ɗaya. Allah ya mana gamdakatar ya kuma datar da mu a koda yaushe. Halin da ƙasashen al'ummar musulmi ke ciki, Allah ya shiga al'amarin ya kuma kawo mana zaman lafiya da ɗauki. Halin da muke ciki baki ɗaya, man talakan ƙasar nan da ma wajen ƙasar nan, a duk inda yake, Allah ka shige mana gaba ka kawo mana sauƙi da mafita da rangwame. Ala ayi halin, mai sauraro, muna godiya da kasancewarka a cikin wannan tasha ta mai albarka. Muna fatan alheri tare da fatan sai mun ji daga gare ka a koda yaushe. Muna maraba da kai a cikin wannan tasha ta mai albarka. Da haka da haka sai dai mu ce bi salam, a huta lafiya daga tashar Hausar TV, sai mun ji daga gare ka.
Barka da zuwa Hausar mu TV, tashar al'umma.